An rufe ta. Ganin shugaba sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan lokaci a cikin halin ya kaza abu ne wanda yake mai wato samuwarsa sai nadiran.
مع أننا لا ننكر من يقع له هذا من الأكابر
Yace tare da cewa ba za mu inkarin wanda wannan ya afku gare su ba, min al-akabiri, sai daga cikin manya-manyan auliyawu
الذين حفظهم الله تعالى في ظواهرهم وبواطنهم.
wanda Allah ya tsare zahirinsu, Allah kuma ya tsare baɗininsu. Kaji magana, wanda Allah ya tsare zahirinsu suke kan gwadabi na shari'a, Allah kuma ya tsare baɗininsu. Idan suka zo suka yi da'awar sun ga shugaba sallallahu alaihi wasallama, ba za mu yi musu inkari ba. Amma kana kan sharmanka, ba ka bin shari'ar annabi, kana cikin hayaniyarka, ka zo da cewar kaga shugaba sallallahu alaihi wasallama, wannan sai a kore mutum ya zo da wasa. Yawwa, kaga shi ma abin da ya faɗa kenan, allazina hafizahumullahu ta'ala fi zawahirihim wa bawatinihim. Yawwa, shi yasa ya ci ƙofa ci kuntatacciya. Shi yasa yan uwa a kiyaye masu zuwa su ce sun ga shugaba sallallahu alaihi wasallama, musamman in mutum ƙarya yake yi, wannan haɗari ne. Dan shugaba sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi, hadisi wanda yake mutawatiri, hadisin da kusan sahabbai 70 sun rawaici wannan hadisin. Man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nari. Wani lafazin man yaqul alayya ma lam aqul falyalijin nara. Duk wanda ya gaya min abin da ban faɗa ba ko ya min ƙarya, to wannan ya shiga wuta, ya ta wajen zama a wuta. To yana daga cikin ƙarya mutum ya yi ƙaryar ganin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Wannan haɗari ne, ‘yan uwa a kiyaye, haɗari ne. Dan a cikin hadisin sirri shugaba ya ce inna kadhiban alayya laysa ka kadhiban ala ahadikum, au kama qala alayhi salatu wassalam. Yin ƙarya a gare ne ba fa yin ƙarya akan ba kamar ƙarya ba ne akan wani. In kai wa shugaba ƙarya, wuta ce. To ‘yan uwa ka kiyaye. Wani ko dan yana ganin in ya je za a yadda da shi ko wani abu, ya yi ƙarya ya ce wai ya ga shugaba, wannan akwai haɗari a ciki, akwai haɗari a ciki. Ka faɗa haka bisa ga ƙarya, kai ko da gaske ne Ubangiji ya nuna ma sirri ne Allah ya sanar da kai, ka bar abinka a cikin zuciya. Faɗan sai ya zamo rashin kamar ganin girman abin ne. Yanzu in kana gidanka wani ya zo baka wasu miliyoyin kuɗi, za ka zo ka faɗa? Shiru za ka yi, saboda kana ganin girman su. To ballantana Allah ya buɗe ma wata ƙofa da ko Allah ya sada ka da shugaba a cikin ruhinka. Kaga wannan ba abin da ya fi wannan. Mu a gurin ba abin da ya fi wannan. Ya fi a baka komai a ce ka kalli shugaba sallallahu alaihi wasallam ko da a mafarki ne. To kuma sai ka zo ka ta gaggaya mutane dan ganin arhar abin, sai dai wani izini ka samu na faɗar, ko kuma a cikin faɗar akwai wata hikima a ciki wanda faɗar zai janyo wasu zuwa ga shari'a. To wannan sai ka gani da yawa za ga bayan Allah ko da suke faɗan irin wannan akwai hikima a ciki, ko bisa ga izini, ko kuma a cikin faɗar akwai janyo jama'a zuwa gaban Allah. Sai gani kamar a mafarki ko makamancin haka. To wannan ana so ku da tsoron Allah ne, ka daɗa ganin girman Allah, ka daɗa girmama shugaba. Ana nuna ma ka daɗa jawuwa zuwa ga wato lamarin shugaba sallallahu alaihi wasallam da tabbata kan sunnansa. Ba wai kuma abin da aka zo kana takama, kana girman ka, kana ganin aika kai wata martaba ba. A kakar wannan ya sa ma girman kai, a'a, abu ne fadala ce wadda babu irinta, amma wannan ya sama da tsoron Allah, daga daɗa ganin girman annabi, daɗa neman kusanci ga shugaba sallallahu alaihi wasallama. Yasa sai yan uwa sai mu dinga kiyayewa da Allah, a dinga yin ladabi. Yawwa, a dinga yin ladabi da Allah. Yawwa, in Allah ya nuna ma ko Allah ya nuna miki, yi shiru. Abin da ake so gare ka, daɗa himma gurin bin Allah, gurin bin annabi, a daɗa gaba. Yawwa, a daɗa yin gaba, a daɗa yin gaba, a daɗa samun kusanci. Na'am.